أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A tsari babu ni a cikin wanda za su yi magana a nan, amma zan wakilci wanda zai yi ta'aliki, kuma an ban minti 2. In Allah ya yarda a minti 2n zan faɗa abin da zan faɗa. Abin da za a yi ta'aliki a kansa shine maudu'in da aka yi mai alaƙar wannan fitinar da take faruwa tsakanin Isra'ila da Amurka a guri ɗaya da kuma wato ƙasar Iran. Duk wanda zai ce wannan abin bai da alaƙa da addini, to yana rayuwa ne a ƙarni na 20 lokacin da babu waya a hannu. Yawwa, amma in dai kana raye a ƙarni na 21, ba ma buƙatar dan kana malami ko kana wani abu sai ka gaya mana me yake faruwa, duk mun san me yake faruwa. Pete Hegseth shine Minister of Defense na America. Ya faɗi kan cewa kai tsaye su faɗa suke da musulunci. Trump ya faɗa, ya ce regime change. Me regime change? Kau da daula da kafa wata. Kana tunanin arne zai kau da musulunci ya kafa musulunci? Ba a yi. Duk inda suka goyi bayan musulman ma sai da suka kulla da fitina, kamar yadda suka yi a daular Saudiya. Sannan wato shi Benjamin Netanyahu ya faɗa ƙarara, ya ce su ba san wani bambanci a ce wannan Shi'a ba ne, wannan Ahlus Sunna. Su suna rigima ne da musulunci as an institution. Akwai wani daga cikin ministocinsa shi ma ya faɗi wannan. In jera sunayen wanda suka fito ƙarara suka ce suna rigima da musulunci kai tsaye za a yi a nan, sai mu ƙara wata awa ɗayan. Amma duk wanda yake so in ya ban nan da wanda yake ji a waje je ya searching, duk zai ga waɗannan jawaban. Su da musulunci suke rigima. Da haka wannan abu yana da alaƙa da musulunci, alaƙa cikakkiya. Sannan an samu ɗaya daga cikin ministocinsu waɗanda suke kula da harkar tsaro na farin kaya sun fara wa ƙasar Taki barazana yanzu, cewar ƙasar Taki tana tara 'yan ta'adda a cikinta, in sun gama da Iran nan za su koma. Sannan bugu da ƙari, kowa Ahad na Saudiya, Muhammad bin Salman, ko wato bin Salman da ake gaya mar saboda sunan ya fi ƙarfinsa, ya ce in yana son mulkinsa ya tabbata da kuma abin da yake so ya ci gaba da yi, sai dai ya durƙusa ya lashi mazaunansa. Ai ya faɗa a fili, kowa ya ji. Da fahimta ta addini ta raba ku ya zama kuskure. Na faɗa gurin karatu da azumi. Mu ba mu ce zagin Sayyidina Abubakar da zagin matan manzon Allah daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne. Kai ba su ba, ko mutum ne haka kurun ma zaginsa ba daidai ba ne. Amma wanda zai ce wa Allah yadullahi magalula, Allah fa kan kat yake sokewa. Allah kuma shi ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi sudurihim akbar. Allah ne fa ya faɗi wannan. Allah ne yake cewa wato wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah ne yake gaya mana in ba mu haɗa kai mun zama kamar yadda suke yi ba. Wannan yaƙin asalinsa na Isra'ila ne da suke so su faɗaɗa ƙasarsu. Yanzu ma sun cinye kudancin Lebanon ko suna nan suna yin abubuwan da suka ga dama. To don haka shi yasa sai suka gayyato Amerika ta shiga ta goya musu baya. Ba a taɓa yin wata doka ta duniya Isra'ila ba ta tsallaka ba. Yanzu ba an yi ceasefire ba? Ko yau ta karkashe mutane a cikin Lebanon. Ba wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta ƙasa da ƙasa da Isra'ila ba ta ƙetarawa. Babu ita. Mu ma yanzu ba sun shigo mana ba? Akwai agreement na tsaro tsakanin Najeriya da wato abun nan. Kan a fara yaƙin Iran ɗin, ba ku ji shugaban ƙasar Iran, Isra'ila ya magana kan Najeriya ba? Yayi. Me yasa Trump ya fara yin magana officially? Sannan Benjamin Netanyahu ya ce su ma za su taimaka wa Kiristoci saboda wai muna yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Wallahi duk duniya a yanzu babu inda za ka samu matasa ake yin musulunci a sallah biyar a jam'i akan lokaci sai a Kano. Duk duniya ka ga matashi majiyin ƙarfi daga shekara 50 abin da ya ƙar zai iya kulle shagonsa ko ya bar shi a buɗe ya tafi ya sallah sai a nan. To mu ne har yanzu muke ɗabbaƙa ruhin addinin musulunci. To ana ganin sai an shafe mu sannan wato buƙatar su za ta biya. Da haka Tashayyu'ancinsu daban, yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi da su daban. Kuma in ka ce su Shi'a ne, Falasɗin menene su? Afghanistan menene? Ƙasashe da dama da suka farwa duk su menene? Wane goyon baya aka ba su? Wane taimako aka yi musu? Da haka musulmi iji shi ake yaƙa. Wallahi duk ranar da aka baje ƙasashen da suke Middle East, wallahi mu ne next. Dama an fara lalata ɗabi'unmu ta hanyar waya, kamar yadda yanzu malam yake magana akan tarbiyya. A ƙarshe, saboda babu lokaci, magana da aka yi akan zancen a majalisa an ce Malikiya a dinga bi a ƙasar jihar Kano ko? To ai a nan ne ake shirme. Idan ka tafi Maghrib, da ƙira'ar Nafi'u suke aiki. Inda za ka ɗau ƙur'ani ruwayar wato Hafsu ka je can, ba su da buƙata. Rubutu ma an kai ba irin namu irin wannan magaribi ba, ba ruwansu da shi. Idan ka tafi Saudiya, Imamu Maliku a masallacin manzon Allah ya karantar. Nafi'u a nan ya zauna, amma da za ka ɗau irin ƙur'ani irin na wato Sharubala da makamantansu ka je ka sa a masallacin Madina, ɗaukewa za a yi. In ka je da'irar su ma suna musaffan nan da suke a cikin harami, da an zo kanka in ka ja suka ji kana yin ruwayar da ba tasu ba, kana ruwayar Warshu, tsayar da kai za a ce na gaba ya yi. Imam Malik a Madina yake, amma gwamnatin Saudiya ba ta tafiya akan malikanci. Mu ne kaɗai muke yin ta ci barkatai. A nan ne ake gina masallaci sake ba ƙaidi. A nan ne ake tafiya da ka, ake yin rayuwa a rigingine. Shi yasa fitintunu suka yi mana yawa. Duk da alal asab an san su waye fitinannin, ko ba a kama suna ba. Da haka sai mun gyara wannan abin. I kasance muna da manhaji kuma muna da tsari. Dole sai hukumomi sun yi wannan abin. Idan ba su ba, wasa farin girki, yadda fitinar aƙida ta zama a Iraki, ɗan Shi'a zai iya sa bom ya je masallacin Ahlus Sunna ya tayar ya kashe su. Haka ɗan sunna zai iya sa bom ya je masallacin Shi'a ita da bom ya kashe su. Wallahi yadda mutanen nan suke tunzura mutane akan manzon Allah, wataran ba fata ake ba, za a iya kaiwa wannan matsayin in dai hukumomi ba su gyara ba. Boko Haram ba daga haka ta fara ba, yau ba gashi ta buwayi kowa ba. To lallai sai an kiyayi wannan abin. Allah kai mana muwafaka, Allah ka ba mu damar gyarawa da ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.